Bismillahirrahmanirrahim. Ni da abokin babana, kashi na uku. Wata kyakkyawar yarinya cikin kayan makaranta, dogon wando navy blue da shirt fara, ta ɗago kyawawan idanunta tana kallo na. Ban san lokacin da na sakar mata murmushi ba, saboda tsananin burge ni ɗin da ta yi. A gaban motar kuma maza biyu ne, kuma suna shigen kayan makaranta irin na yarinyar. Duk suka juyo suna kallo na. Zama ne sosai a gefenta, ina ta watsa musu murmushi. Yayin da direban ya ja motar, yarinyar da nake tunanin shekarunta za su kai 7 zuwa 8 ta ce min, "Ke ce baƙuwar da Daddy ya ce za ta zo mana gida?" Na gyaɗa kai ina kallon ta. "Ni ce Beauty, ya sunanki?" Murmushi ta yi, "Sunana Hafsat, amma Daddy yana ce min Pretty Hafsi. Su ya Abdullah kuma suna ce min Hafsatu." Ta ƙarasa tana pouting cike da shagwaɓa. ‘Yar dariya na yi tare da jan kumatunta. Kai, amma ya Abdullah bai kyauta ba. Hafsatu ai sunan tsofaffi ne. Ta gyaɗa kai tana turo baki tare da kallon wanda yake kama da shi ne babban yayan nasu. Ai kullum sai na gaya mishi, amma sai ya ce wai ai ni ma tsohuwa ce. Na kalli yaron ina murmushi. Ya Abdallah, baka kyauta ba gaskiya. Kana yarinyar ta ka dinga ce mata tsohuwa? Yaron yayi dariya. Sunan maman Daddy gare ta fa. Dan Allah ba tsohuwar kenan ba? Ɗaya yaron na gefenta ya kwashe da dariya. Tsohuwa ce mana, baka ga har ta fara furfura a kanta ba? Hafsatu ta kai mishi duka a kafaɗarsa. Ya kauce yana mata dariya. Tsokanar ta suka ci gaba da yi suna dariya har sai ta fara ƙwalla, sannan na tsaye da su. Hey, enough with the teasing. A ƙyale Pretty haka nan ko? Ta gyaɗa kai tana min murmushi. Kanta na shafa ina jin ta har cikin raina. Yarinyar tana da wani irin kyau, duk da su ma sauran yaran suna da shi. Amma ai kun san kyan mace ya bambanta da ɗa namiji. Ina mamakin inda ta gado shi. A raina na ce, ƙila sai dai wajen mahaifinsu, don babu mai kama da mahaifiyarsu. Dama-dama dai Kasim mai bin Abdallah. Na ga suna ɗan yanayi da Anti Mubina. Kafin ka ce me, mun saba da yaran. Dama ni bana da wahalar sabo. Su ma na ga hakan a tare da su. Muna isowa gida na ɗauki school bag ɗin Hafsa. Ita kuma ta riƙe lunch box ɗinta. Hannunta cikin nawa muka shiga falon. Ina taya ta miming ɗin waƙar Twinkle Little Star. A ɗaya daga cikin kujerun falon, Anti Mubina ce zaune. Ta harɗe tana duba jarida. Yaran suka zube a gabanta suna ba ta labarin makaranta. Sai da na bari sun gama hayaniyarsu sannan na duƙa na gaisa da ita. Fuskar ta ɗauke da ɗan murmushi ta amsa tare da ce min, "Akwai abinci a kicin." Godiya na mata tare da cewa sai na yi sallah. Ɗakina na wuce na yi sallah. Na janyo wayata na kira Mom. Dan na san Daddy yana ofis. Ni kuma ban cika son kiransa a wajen aiki ba. Mun jima muna hira da ita kafin muka yi sallama. Ana kiran sallah azahar na yi na janyo system ɗina na kunna kallo. Tunda babu abin da zan yi, da a gida ne ƙila na shiga kicin ina taya Momi na girkin dare. Ina zaune a nan ina kallo Hafsa ta shigo cikin kayan makarantar Islamiyya. Na ɗaga kaina na kalle ta ina ɗan murmushi. Pretty Hafsat, an dawo ne? Ta zauna a gefena tana turo baki. Malam ya ba mu aiki a makaranta kuma ban iya ba. Gashi Abu da yake koya min karatun baya nan. Zama ne sosai akan gadona na ce, "Ba ni littafin gani." Ta buɗe jakar ta miƙo min na duba. Tauhid ne, tambayoyi ne akan imani. Murmushi na yi na kalle ta na ce, "Yanzu dai je ki sallar magariba tunda an kira. Bayan isha'i sai ki dawo mu yi." Da murnar ta ta tashi ta fita. Har ta kai bakin ƙofa ta dawo da gudu ta rungume ni. "And thank you." Dariya na yi na bi ta da kallo har ta bar ɗakin. Kai na girgiza na tashi na faɗa ban ɗaki. Bayan sallar isha ina kan sallaya a zaune, Kasim ya yi sallama ya shigo ɗakin. "Anti Nafisa, wai mami ta ce ki zo mu ci abinci." Ba musu na tashi na bi bayansa don dama yunwa nake ji. A kan dining na same su duka suna cin abinci. Gefen Hafsa na ja kujera na zauna. Ganin kowa serving ɗin kansa yake yi ya sa na ɗauki plate na buɗe flask ɗin abincin. Tuwo ne kamar na semovita, miyar ɗanyar kuɓewa. Tunda na ga miyar tsululu kamar ba ɗanyen kuɓewa ba, na san cewa tuwon sai a hankali. Ile kuwa ina kai loma ɗaya bakina da ƙyar na haɗiye. Tuwon gashi nan latab kamar ɗanyen gari, alamun bai gama dahuwa ba. Miyar sai ɗan banzan yaji kamar da tarugu kaɗai aka yi ta. Babu taste ko kaɗan. Sai shegen ƙarnin kifi. Da ƙyar na iya haɗiye lomar farko, ban yi kuskuren kai wata bakina ba. Dan na tabbatar idan na yi kuskure ya sake shiga bakina, sai na amayar da ɗan guntun abincin da ya rage a cikina.
Su kansu na ga tsakura kawai suke yi, kallon su kawai nake yi cike da mamaki. Ta yaya za a yi mutane su rayu da irin wannan abincin a duniya? Ko da yake yau ne karo na farko da na ci abincin gidan. Ban sani ba, ƙila rana ce ta ɓaci. Da wannan tunanin na gyara kaina na tashi daga kan tebul ɗin. Bayan na wa Anty Mubina sai da safe. Ɗakina na koma na je na yi brush na wanke bakina da mouthwash. Cikina wani irin hautsinewa yake yi saboda yunwa. Jakar da na fita da ita ɗazu na buɗe. Wata irin ajiyar zuciya na sauke ganin pack ɗin cookies da New Yorkers. Na manta da shi ma ni shaf. Ɗazu muka siye shi a cikin makaranta. Zama ne akan gado na buɗe shi na fara ci. Wayata na hannuna ina chatting. Hafsa ta shigo ɗakin. Tare da ita muka cinye cookies ɗin. Daga nan na koya mata aiki da aka ba su. Kallon fim ɗina da nake kallo muka ci gaba da yi. Sai wajen ƙarfe 10:30 ta min sai da safe. Na shafa kanta na ce, "Ki tashi lafiya, Pretty. Kar ki manta fa ki yi addu'ar kwanciya bacci. Kin ji ko?" Gyaɗa kai ta yi. "Thank you, aunty, sai da safe." Na ɗan haɗe fuska. "Oh Pretty. Sau nawa zan gaya miki bana son aunty ɗin nan? Call me Yaya Nafi. Bai fi daɗi ba?" Ta girgiza kai cikin tsokana. "Babu daɗi gaskiya." Ƙofar ɗakin na nuna mata. "Oya, bi can, sai da safe." Ba musu ta tashi ta fice tana ‘yar dariya ƙasa-ƙasa. Tana fita na janyo wayata ina kallon screen ɗin. A cikin message nake ina shawara da zuciyata akan abin da nake shirin aikatawa. Daga ƙarshe na yi typing, "Are you sleep?" Na tura wa Munir. Tsawon mintuna 15 babu amsa. Na sake tura, "Seems like you are. Good night." Na kashe wayar na ɗora ta akan bedside table. Na kashe wuta tare da yin addu'ar kwanciya barci. Na kwanta. Na yi tunanin idan na tashi zan ga reply daga Munir ko kuma miss call ɗinsa. Sai dai har na gama shiri na tsaf babu shi babu alamunsa. Sai zuwa lokacin ne na fahimci in ma dai yana sane ya ƙi min reply jiya ko kuma ya yi barci. Wulaƙanci ne ya hana ya biyo sahuna da safe. Ƙwafa na yi ina jijjiga kaina. Ranar ma dai abincin safen sai godiyar Allah. Plantain ne aka soya da shayi da soyayyen ƙwai. Tsakanina da Allah na san ba zan iya cin abincin nan ba. Haka nan dai na ɗan tsakura har zuwa lokacin da Bala ya zo. Muka ɗunguma gaba ɗaya har su Hafsat muka fice. A mota ɗaya muka tafi da su. Sai da muka biya ta makarantarsu muka ajiye su sannan muka wuce. Da rana ko da muka dawo ba mu samu Anty Mubina a gida ba. Har dare ba ta dawo ba sai bayan isha lis sannan. A zaman sati ɗaya da na yi a gidan zan iya cewa zama ne na takura. If not for Hafsat da su Abdul, I didn't think I will survive. Ita dai matar gidan yadda na kula da ita, bata cika jan mutane a jiki ba. Ni dai tunda na zo gidan ban ga bare ya leƙo ba. Maƙota ne, abokai ko dangi. Tsakanina da ita gaisawa ne kawai idan mun haɗu a dining mu ɗan yi hira sama-sama. Ga yawo idan ta saka ƙafa ta fice daga gidan tun safe sai dare take dawowa. Duk da Hindatu mai aikin su na ji ta ce tana da salon da take kula da shi. Ga 'yar aikin su kuwa ban ma san me zan ce ba. Ni ban ga dalilin da zai sa in ɗauko 'yar aiki ba, kuma ba za ta min gamsasshen aiki ba. Duk da cewa ni har ga Allah I don't have any plan na ɗaukar 'yar aiki idan na yi aure. Ga Hindatu dai kam abin babu bayani. Ita ba ga girki ba, ita ba ga gyare-gyare ba. Aikin da ta iya ɗaya da ta ɗora sanwa sai ta fara kallo. A taƙaice dai kafin zagayowar ranar Juma'a sai da na ji Kano ta fita a raina. Ni ban saba irin rayuwar kaɗaicin nan ba. Ranar Juma'a kuwa ina dawowa daga wajen aiki. Dama ɗan ƙaramin kit ɗina a shirye yake tsaf. Anti ta fita yawon da ta saba. Sai saƙo na bari a wajen Hindatu na ce ta ce mata na tafi weekend gida. Dama Daddy ya turo wanda zai ɗauke ni. A farfajiyar gidan ma na dawo na tarar da shi yana jira na. Don haka babu ɓata lokaci muka wuce Kaduna. Sai wajen ƙarfe 5:30 muka isa gida. Saboda yanayin go-slow da muka samu a hanya. Da ihu na da komi na shiga gidan. Kids ɗin ma sai direba ne ya shigo min da shi. Mummy tana kicin tana girki ita kaɗai. Na rungume ta ta baya ina tsallen murna. Juyowa tai tana kallo na cikin murmushi. Oh ni wannan yarinyar tawa. Ban san yaushe za ta girma ba. Na buga ƙafa cike da shagwaɓa na ce, "Mommy." Dariya tai ta rungumo ni jikinta cikin nuna kewa. Ɗakina na shiga an share mun shi tas sai tashin ƙamshi yake yi. Na cire kayan jikina na fita zuwa kicin. Na kama wa Mommy girki. Muna yi muna hira, yawanci tambaya ce akan wajen da nake zaune, babu matsala dai ko? Kina cin abinci? Tambayoyi dai iri-iri. Muna nan Daddy ya dawo. Har cikin kicin ɗin ya shigo ya ɗaga ni sama cak yana juyi da ni. Dariya na saki na rirriƙe shi har ya dire ni ƙasa.
Sannu da zuwa ne masa yana shafa kaina. Na amshi briefcase ɗin hannunsa, na raka shi har ɗakinsa kafin na fito, na bar shi ya shirya. Bayan isha'i muna falo zaune akan babbar tabarmar cin abinci. Hira nake musu duk abin da nake a Kano babu wanda ban tsallake ba. Su kuma suna sauraro cikin nuna rashin gajiyawa. Na dariya su yi, na mamaki kuma su jinjina kai. Ranar kam sai wajen ƙarfe 11 muka yi barci, muna ta hirar yaushe gamo. Kwana na 2 a gida na koma Kano cike da kewar iyayena. Ji nake kamar in yi zamana a can. Hindatu kaɗai na samu a gidan, ta ce yaran dama a gidan kakanninsu suke yin weekend. Ita kuwa Anti Mubina ta je wajen bikin ƙanwarta, mawuyaci ne ma idan ba kwana za ta yi a can ba. Na jinjina kai tare da kwashe tsarabar fruits da na musu a hanya na shirya a cikin fridge. Wajen ƙarfe 8 na dare ina zaune gidan shiru babu motsin kowa. Na san da su Hafsa suna nan, da yanzu suna ɗakin ko dai muna hira ko kallo ko kuma ina koya musu assignment. Hon ɗin mota na ji a bakin gate kafin na ji ƙarar buɗe gate. A raina na ce, Anti Mubina ta dawo kenan. Hasken motar ya ratso ta cikin windon ɗakina zuwa cikin labulayena. Da yake windon ɗakin a kusa da garejin gidan take. Minti kamar 5 na ɓata na tashi na fita da niyyar in je yi mata sannu da dawowa. Tsaye a jikin fridge hannunsa ɗauke da gorar ruwan sana yana sha. Directly daga cikin gorar. Hannunsa ɗaya rataye da suit ɗinsa. Yana kuma riƙe da briefcase. Dogo ne ba can ba. Idan da ba don na san sa a hoto ba, to da zan iya rantsewa da Allah in ce ba shi ba ne. Saboda ko a cikin hoton ba hangi yarintar da na gani a tattare da shi ba a lokacin. Da na ce yarinta ba wai ina nufin yaro ba ne, a'a, ina nufin wanda bai kai girman daɗi na ba. Abban su Hafsa ne, wata irin gigicewa na ji na yi. Haka kawai na ji ƙafafuna sun yi wani irin sanyi, wanda ban iya daurewa ba sai da na dangana gwiwoyina da ƙasa. Ban sani ba tsabar kwarjini da ya yi min ne ya sa gabana ya tsananta faɗuwa ko kuwa wani abu daban ne. Cikin rawar murya na ce, "Sannu da zuwa Abu." Wasu kyawawan idanu farare tas suka ɗago suka kalle ni. Ban sani ba ko tsananin haske da falon yayi ne ta dalilin hasken candlelight ɗin falon ko ko idanunsa ne a haka. Brown eyelids suna ta wani sparkling da sheƙi. Haka kawai na tsinci kaina da faɗuwar gaba. Ya sauke robar ruwan daga bakinsa ya jefa ta cikin waste bin tare da cewa, "Lafiya ƙalau Nafisa. Kin zo bana gari ko? Hope komai lafiya." Na gyaɗa kaina da ƙyar. Wani irin nauyin mutumin na ji ya dabaibaye ni. Ya gyaɗa kai, "Okay." Ya wuce ɗakin Anti Mubina abin shi. Ƙafana na masifar rawa na tashi na faɗa ɗaki. Hannuna dafe a ƙirjina kamar wadda take ƙoƙarin tsayar da racing da zuciyana take yi, wanda ya wuce misali. Idanu na zare sosai ina kallon reflection ɗina a jikin mirror. I can't believe wai a haka na fita gaban Abu. Ƙafar wandona ɗaya a gwiwa, gashin kaina wani ya yi baya, wani ya zubo a kafaɗuna, wani kuma ya tattare a gaban goshina saboda hular da na saka. Idan ka gani dai a lokacin babu ɓata lokaci za ka danganta ni da mara lafiya. Kunya ta rufe ni sosai kamar in nutse a ƙasa, haka na ji. Tsalle na dire a kan gado na fara birgima. Sai da na yi kace-kace da gadon sannan na saurara ina mai da numfashi. Ƙarfe 7:05 na safe na fita daga ɗakina a shirye na tsaf. Babu kowa a cikin falon. Kan dining an shirya kuloli manya masu kyau. Ƙila saboda dawowar mai gidan ne aka fiddo sabbin kuloli. Dan ban taɓa ganin irinsa a gidan ba. Na buɗe kulolin, farfesun kan sa ne, sai ƙamshin 'yar daddawa da tafarnuwa yake yi. Sai masa fara tas ita ma tana ta tururi a cikin wani kula. Kunun gyaɗa har da ƙosai. Kujera na ja na zauna, na zuba farfesun na fara ci. Kunne na har motsi yake yi. Duk yadda aka yi abincin ba daga cikin gidan yake ba. Idan ma daga gidan yake to ba Harira 'yar aikinsu ba ce ta dafa shi. Bari mu dakata a nan sai mun haɗu da ku a shiri na gaba.